Alhaji, ba komai za ka dinga sa a ranka. Ka dinga haƙuri. Sannu, Allah ya baka lafiya. Sannu. Sannu Alhaji.
Assalamu alaikum. Sannu Dadi. Dadi, ka daina ɗaga hankalinka akan waɗannan yara. Kar su je su haddasa ma ciwon da da can ba ka da shi.
Sannu Alhaji. Sannu. Sannu.
Sannu Alhaji.
Sannu.
Sannu Dadi.
Zai fa dole ne raina ya ɓaci Uzaifa. Kai ne babban ɗana a cikin gidan nan. Sanin kanka ne. Ce mutum kamar ni a garin nan mutum nawa ne suke neman alaƙa da ni. Ce mutum kamar ni. Ce ‘yata babu wanda za ta jajibo ta haɗa alaƙa da shi sai ƙasƙantaccen mutum kamar wannan mai gadin. Mutumin da na kawo shi gidan nan ne don ya zauna ya muku aikace-aikace. Amma a ce wai za ta nuna masa tana da wata alaƙa tsakaninsu ko wani abu makamancin haka.
Dadi, ai ba a tabbatar soyayya suke ba. Ka bari dai a yi bincike tukunna. Dadi, ne ma alƙawari zan sa ido a kansu. Zan yi bincike in tabbatar da dukkan wani hali da take a cikin gidan nan in zo in sanar da kai.
Shi kenan Uzaifa. Allah ya maka albarka.
Amin Dadi.
Allah ya maka albarka.
Amin Dadi.
Bani ɗakin kukun sani, soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni fara.
Ke Aisha.
Yaya?
Tashi, magana nake so ni da ke.
Ina jin ka yaya.
Tambaye ki nake so ne kuma ina so ki bani amsar tambaya ta yanzu.
To ya Allah ya sa na san amsar, me zai hana na baka inda na sani?
Babu ma abin da zai hana ki sanin amsar wannan tambayar da zan miki.
To ina jin ka yaya.
Da gaske ne an ga Fatima ta yi yunƙurin shiga ɗakin mai gadi?
Yaya, ga zahiri kuma ka dinga tambayan baɗini. Haba yaya. Ai zahirin kenan. Ai ba sai ka wani bincike ba. Haka maganan take mana. Haka ne.
Abin da yasa na tambaye ki, saboda na san kin san duk abin da yake faruwa a gidan nan. Kin ga matsalar da Dadi ya shiga akan jin wannan maganar da ni. Kuma ba na so na ɗauki haƙƙin Fatima ba tare da haƙƙinta ba. Shi sa nake so ki gaya min gaskiya don na san ba abin da baki sani. Yarinyar nan ina ma tambayar ta ne min dariya. Kuma na tabbatar da ta san dukkan abin da yake faruwa a gidan nan. Amma na san matakin da zan ɗauka a kanta.
Banɗakin ku, banda bani ɗakin ku, asali na ni mai gadi.
Yauwa yaya Huzaifa, yau dai na zo in taya ka.
Yau da salon da kika zo kenan matsokaniya ta.
Ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne mu shawara a matsayin mu na 'yan uwa.
To, ina jin.
Wani abin da muke yi ya kamata mu daina. Saboda ba daji kwata-kwata baya jin daɗin abin da muke yi.
Daman ni ina ɓata Dadi rai ne.
Ai tsaman nan da muke yi mana ya kamata mu daina.
To in kika ga mun daina wannan tsamar da muke da ke, sai kin daina shiga ɗaki na kina ɗauke min magani na da kuɗi na. Wai, dariya ma kike?
Hajiya Zinatu. Hajiya Khadija. Abin da ya sa na tara ku na ce ina son mu zauna da ku.
Ina so ne in muku bayani akan matsalar da nake gani yawanci take ta faruwa cikin gidan nan, wanda ni a tunanina da ni da ku duk abu ɗaya muke yi. Idan matsalar nan ta faru ko ta same mu, gaba ɗayan mu ne. Idan kuma muka taru muka yi ƙoƙari muka ɗinke ta, tamu ce. Da haka ina son dan Allah ya zama na to kun mai da hankalinku akan yaran nan. Ba na son in rinƙa ganin rigingimunsu, domin na fahimci cewar yawanci rigingimun da suke yi ba su wuci matsaloli irin na kuɗi ba. Ni kuma kun sani ban da matsala ta kuɗi. Duk sanda aka ce ɗana yana da buƙatar wani abu na kuɗi, ni ban da matsala da wannan. Da haka ina son dan Allah ku yi ƙoƙari ku ba da gudunmuwarku sosai wajen duk abin da zai biyo baya ya zama na to in na fita tamkar ina nan ne, in je in dawo in tarar da gidana cikin aminci da salama. An gane wannan? Kuma na so in sanar da ku da wuri, sai ayyuka suka yi min yawa. Tunda na fita ofis ban samu damar zama ba. To dama ina son faɗa muku ne goben Allah ya kai mu zan yi tafiya, zan fita ƙasar waje, kuma zan yi sati 2 kafin in dawo. Dan a yanzu haka na riga na yi booking ɗin flight ɗina, an riga an mun booking ɗin komai, so goben Allah kai mu zan tafi. Ina son kan Allah ya da ni ya zama na to tamkar ina nan. Kula da yaran nan yanda ya kamata. An gane wannan? To masha Allah. Hajiya Zinatu, me zaki ci?
To Alhaji, mu dai fatan da za mu maka, Allah ya kai ka lafiya ya da kai lafiya.
Amin.
Kuma insha Allahu za mu zauna lafiya, za ka da ka same mu lafiya, babu abin da zai faru. Za mu kula da 'ya'yan nan insha Allahu, za a haɗa kai.
Madalla. Hajiya Khadija, za ki ci wani abu ne?
To Alhaji, Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin ya Allah.
Amma ni wani abu da nake gani Alhaji, wannan yawan bawa yaran nan kuɗi, kana ga ba zai ja musu matsala ba?
Hajiya Khadija ke, kullum ina ankarar da ke, shi ɗan zamani idan baka yi ƙoƙari kai controlling ɗin shi da biya masa buƙatunsa, to daga nan fa yaro zai samu kafar da zai je ya yi wani abu waje. Duk abin da za a yi ya zama na to rigimar cikin gida ta fi. A ɓarki in aka abin da a ɗinke ta shi ne kawai. Wannan ba wani abu ba ne ba, insha Allah ƴaƴana ba za su yi lalacewa da ake ganin cewar wani abu zai iya biyo ba. Ku dai a matsayin ku na ku kuka tsuguna ku haife su, ku musu addu'a. Ni ma ku fita ni da addu'a. Ku samu haɗin kai.
Allah ya kai lafiya ya
Amin ya Allah. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Na gode sosai.
Kaga,
Salamu alaikum. Malam Gambo.
Kai da Allah da ka samu.
Ya aka yi ne?
Ka je kai wani wannan mangajin kai da izini na ne mahaukaci kawai.
Ni ke ga wannan magana?
Da Allah ya fara can. An faɗa masa da gigin banza da gigin wofi kawai. Ka je kai wani babban bangaje ne kake yi?
Ni ne fa.
Kai ni wa.
Ni kika mara?
An mare ka. Me za ka iya yi? Malam bayan da Allah ka yana da. Mahaukaci da gigi kawai wanda.
Lalle wannan makarar. Ya abokina. Allah wannan yarinya a ina take? A rashin girman wanda na ta nake in ce yarinyar na irin na take. Wallahi sai ta yi baki. Wallahi wallahi na ka
Gaskiya 'ya'yan gidan nan ba su da mutunci. Yanzu aka suka wulaƙanta falon nan kowa ya kama ya ficewar shi. To zan yi baƙo kawai sai in kawo shi cikin wannan dattin. Zan kira mai gadi zuwa gani. Me gadi! Me gadi! Hauro sama.
Ka take har gun Allah inda rai
Ba mata ba manya ba yara duka.
Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Shin ka ga damar haurowa?
Allah ya taimake ki.
Kai yanzu kiran ma kawai ka hauro saman ma sai ka ɓata mutum lokaci. Kai komai dai sai ka sa mutum ya hayaniya ya yi magana?
Allah ya taimake ki, ai kin san daga ƙasan zuwa sama akwai ɗan distance.
Wani tafiya ne da ƙasa zuwa sama, kana abu sai ka ce mace salo salo.
To tuba nake yi, tuba nake yi.
Eh, falon nan ne. Ka ga dai da yi da ko? To zan yi baƙo ne. Ina so ka gyara min shi sosai da sosai. Kan na zo na ga ba daidai ba.
Insha Allah.
Kar ka kunyata ni.
Yanzu nan zan gyara.
Ka gyara shi, kar ka kunyata ni.
Allah ya
Soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku.
Yarinyar nan ce ɗan barau ba.
Oga za
Ku buga kawai.
Kai, kai, mai gadi. Wa kaga ya shiga ɗakin nan?
Ɗaki kuma?
Eh, wa kaga ya shiga yanzu?
Ba wanda na gani nan ma da kika gani, Fatima ce ta ce in zo in goge mata za ta yi bako.
To ko in dai babu wanda ya shiga, sarƙa ta nema na rasa, tabbas sai ka ɗauka.
Sarƙa kuma?
Eh.
A ina?
Ka ce Rahama ce kaɗai ta shiga, Rahama ba ta shiga ɗaki ta ɗaukar masa sarƙa ba, saboda haka wallahi tallahi in dai ba kai ka ɗau sarƙar nan ba, to wa ya ɗauka?
Wallahi Hajjaji ni ban shiga miki.
Ka daina cewa wallahi, da gari sai kai a gidan nan sai ita, ka ce ta fita, to wa shiga ya ɗauka?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ja masa salati kake?
La ilaha.
Za ka yi salati sai zuwa gaba idan ta tabbata cewar kai ka ɗauki sarƙar nan, to wallahi wallahi ka daina aiki a gidan nan. Zan kira wanda zai zo ya duba min yanzu a binciko min inda sarƙar take, in kai ne ma ka shiga za ka fito, kuma wallahi in ta fito in dai kai ka ɗauka zaman aikin ka a gidan nan ya ƙare. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo. Ni
Malam Faruk mai gadi.
Allah ya taimake ka. Barka zuwa.
Lafiya na ganka cikin damuwa?
Ai dole ne ka ganni a cikin damuwa saboda kaga an je a ɗakin Hajiya an yi sata. Ni kuma ba wani abu ne ya kai ni cikin falon ba ma, zuwa ne ina goge-goge. Aisha ta ce saurayinta zai zo za ta yi baƙo, na shiga ina goge-goge, ashe an shiga an mata sata. Kuma kin tana fitowa bata ga kowa ba ta ce ni ne na ɗaukan mata.
Allah gafarta malam. Duk da ban yi maka bayani akan me yasa na kira ka ba, amma na san kana da san me yasa na kira ka. Sarƙa ta na nema na rasa a cikin ɗaki, kuma ina da yaƙinin za ka bincika ka ga waye ɗauka.
Eh, yanzu dai cikin ikon Allah ba mu dai muke ba, Allah shi yake yi. Za mu faɗa mai kuma za mu duba. Insha Allah abin da muka gani za mu faɗa miki. A cikin gidan nan?
Kaga dole in hargitse in shiga cikin damuwa. Kuma gashi ƴan matan gidan nan kowa zargi na suke, wannan baƙar maganar ta daban, wannan baƙar maganar ta daban. Yanzu dai in taƙaice ma Alhaji ake jira i dawo daga tafiya a gaya mar ni ne sata. Kaga ban san hukuncin da zai yanke min ba. Dole ne in damu ai, ko ba haka ba?
Kar ka damu. In dai wannan matsalar ce, zan yi ƙoƙarin ganin dukkan matan da suke gidan nan suke takura ma, zan yi ƙoƙarin ganin na kau da wannan matsalar.
Masha Allah, na ji daɗi. Yanzu Alhaji dai maganar da nake so in gaya ma. Yanzu na ga su Hajiya sun kira wani malami suna sama, wai zai gaya musu wanda i sata, malamin irin na duba ne. Haka ka je ka same shi ka a zo a yi ɓanna.
A gidan nan?
Ƙwarai ma.
To kar ka damu, ina zuwa.
Lafiya.
Bani ɗakin ku kun sani soyayya ka ta.
Wai oga, na yarinyar nan ta shiga ne? Kai ba kai kake mun sa wanke ba, ina yarinyar nan take? Yarinya karama ta zo tana ba mu wahala.
Za ga madara ta jiya ce bata gama saki.
Ga karamar yarinyar nan tana ba mu wahala haka. Mu bi ta nan, ina tunanin zan same.
Bani ɗakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo.
Yanzu dai alhamdulillahi akan abin da muka duba muka gano, mun gano wanda ya ɗau miki sarƙar nan da yardar Allah.
Wa kenan? Faɗa mana sunansa.
To da yardar Allah dai abin da muka gano ba kowa ba ne ba, shine kai. Waye wannan? Ajiya, wannan wani ne ya shigo mana guri ko sallama babu?
Yaro na ne.
Wannan yaro baka da tarbiya ne? Wannan yaro mara tarbiya haka ka shigo mana guri ko sallama ba, baka san darajar manya suna zaune suna magana ba? Mommy, mommy, wane wannan? Waye kashi gidan nan? A to su iyayenka ne, in ka musu rashin kunya ba matsala, mu malamai ne. Yanzu idan ka matsa za mu iya shanye ma kafa ko hannu. Ki tashi ka fita.
Ai dole ya zo yana hargagen banza, ai shi ɓarawon ya san kansa.
Kai, mu muka haife ko kai ka haife mu? Da za ka zo ka tsaya akan mu kana mana faɗa, na kira mutum ka zo ka fashi gaba ka riƙa faɗa.
Mommy, duk fa irin waɗannan malaman tsubbu su ne suke haɗa rigima a cikin gida.
In ma me ba ni na kira shi ba, ko kai ka kira shi?
Soyayya ka take har gun Allah. Kin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah.
Zuwa suka biyo ki.
Take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Faruk! Au shine dan wulakanci kana ji ina maka magana amma shine ka ƙarasowa inda nake har sai da nazo inda kake.
Wallahi ban ji ba, ina nan ina ɗan shanya ne. Kin san an bani wasu.
Ni yi shiru, ja jiki ƙarfin baki. Kai wai wai kai wane irin wahalalle ne kai? Kai wane irin ɗan tafiyar kafa ne? Kai bokon dare kai ne? Dan me yasa zaka shiga har cikin falon maman mu ka je ka ɗauka mata sarka? Daman tsohon barawo ne kai ba mu sani ba. Tsafin rashin kunya, yanzu kai duk yadda da muka yi da kai a cikin gidan nan a amince maka, amma ka rasa me zaka yi sai sata? Ka rasa me zaka yi sai sata? Tsabaratan kai ba gidaje ne? Ka ɗauki kafa ka wuce falo ka shiga har cikin ɗakin mamanmu ka ɗauka mata sarƙa. Wallahi ka ji kunya, ka bani mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin kana da son zuciya irin haka ba sai yanzu wallahi. To wallahi bara ka ji, daga yau sai yau kan na ƙara ganin kafarka a cikin ɗakin mu, kan na ƙara ganin kai gangancin taka falon su mama bare ka je ɗakin mu kai sata. Ka ji ko baka ji ba?
Bani da
Shikenan, na ji, zan kiyaye insha Allah, ba zan ƙara shiga ciki ba.
Wallahi ka ji kunya, son zuciya a ce ka rasa me za ka yi sai sata ga mutanen da suka yi da kai suka baka amana, amma su za ka ha'inta.
Ki yi haƙuri, satar sarƙa da kike cewa na shiga na yi, wallahi ba ni na shiga na ɗauka ba. Kuma kin san ai wannan cin amana ne. Ta yaya za a yi an yarda da ni an amince da ni shiga har ɗakin babarku ɗaukan mata sarƙa? Ai wannan kin san ba abu ne mai yiwuwa ba.
Tun yaushe kuma ana kallon idon ka yadda kake kifi kifi da ido, ana kallon zubin ka an ga kayi zubi da marasa gaskiya. Wallahi wallahi a hirɗinka ka san halina, ka san wace ce ni. Na rantsi da Allah idan ka ƙara zuwa inda muke ko wallahi sai na yaga ka. Sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunanin zan maka shi a cikin gidan nan ba. Kar ka ƙara zuwa inda muke, ka ji ko baka ji ba? Kar ka ƙara ɗaukan ƙafa ka je har falon mu ballantana kai mana halin tsira. Sha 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 kawai.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Subhanallah.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne.
Wallahi Jigawa na je biki. Ai na sanar wa Momi kwana na 2 a can, ai ba wai kwana ɗaya ne bana gidan nan ba, kwana na 2 ne a can. Bikin ɗan uwana na je. Kuma tunda na dawo kaina ne ma yake ciwo. Tunda na hau sama ban sauko ba wallahi sai yanzu.
Shine kun har zaki je Jigawa ba zaki gaya min ba? Kin san da ina son zuwa Jigawa. Ko da in je in yawo in buɗe ido.
To kar ki damu. Akwai bikin ƙawata. Insha Allahu idan zan je zan miki magana sai mu tafi tare.
Ranan ba kya nan, na dawo daga makaranta. Kawai ina shigowa falo sai na ga wani gaye a ƙasa. Wallahi tsaban haɗuwan gayar nan. Tsaban kallon shi da na tsaya ina yi sai da na kusan faɗuwa. Kuma na san Daddy baya nan balle in yi tunanin ko baƙonsa ne. Ranan daga ni sai wannan shashashan yarinya. Daga ƙarshe ma nema take ta min wa'azi saboda ta raina ni.
To ke ma in ban da ke Habiba, ai duk wanda ya siya rariya Ya san dole za ta zuban mai da ruwa. To in ban da kewa yake sako wannan 'yar hama ɗin a cikin zancen arziki? Ai ta ba a sata abun arziki. Kin zo kin kura mutane ido, ban san uban da kike a nan ba ko kuma Musa anninki ne. Dalla ta ki sauka falon ƙasa.
To ni wallahi ba ma jin ku nake ba, ni danne dannen waya na nake yi tun ɗazu.